Sai ta danna tare da kara wayar a kunnanta. Hello, ta yi magana, shiru ta ji ba tare da in amsa mata ba. Magana ta ƙara yi a karo na biyu, shiru ne ya ƙara biyo baya. Ba wata magana da aka yi mata. Hello, da wa nake magana? Nan ma shiru ta ji ba a bata amsa ba. Dago wayar ta yi tana kallon sikirin ɗin wayar. A tunaninta ko ta ɗauka an kashe wayar ne. Ƙaramin tsaki ta ja ta kai hannu za ta kashe wayar. Cikin wata siririyar murya ta ji an ce, "Kar ki kashe mana waya, na san dai baki san da wa kike magana ba." Eh, ban gane mai magana ba. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asela. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Inda Sabo ya ci a ce ta saba da halin sakarcin Tukur mai gadi. Bayan shigar su cikin parking space, direba ya je parking. Hajiya Samira ta fito, tana fitowa daga mota da sauri ta shige gida don ta san Tukur da shegen surutu yana iya biyo ta ya yi ta zuba kamar kanya. Da sallama ta shiga cikin falon, Hajiya Yaya na kishingiɗe. Harira mai aiki tana matsa mata ƙafarta. Daga gefe ɗaya kuma Alhaji Abubakar ne yake zaune suna hira irin ta ɗa da mahaifiya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka inda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na uku. Sallamar ta ce ta ja hankalinsu daidai bakin ƙofar falon. Cikin murmushi suka amsa mata sallamar. A hankali ta ƙaraso kusa da Hajiya Yaya ta zauna. Cikin girmamawa ta gaida Hajiya Yaya tana tambayar ta yaya ƙafa. Kasancewar Hajiya Yaya tana fama da ciwon ƙafa. Hajiya Yaya ta amsa mata, to ƙafa ga ta nan muna fama, kin san girma. Jiki ko ina ya saki, lokaci kawai muke jira. Haba Hajiya Yaya, ai sai kin ga ta taɓa kunne da mhm. Cewar Alhaji Abubakar, Kalisat ta bashi amsa, gaskiya ne, ka yi magana ɗan uwa, ya su anti Nafisa? Ya ba ta amsa da duk suna nan lafiya. Ɗazu kafin na fito take tambaya ta yaushe za mu je gidanki. Na ce mata ta bari sai weekend, to shine fa har take fishi da ni. Ashe ma da mun je saɓani za mu yi. Hajiya Kalisa ta bashi amsa da ainihin fishi nake yi da ku dukanku, rabanku da gidana ni kaina har na manta. Shi yasa ni ma na ce ba zan je gidan naku ba har sai na haihu, na je muku yawon 40. Ko Hajiya? Ta ƙarasa maganar tana kallon mahaifiyar tasu. Hajiya Yaya ta ce a'a, wannan zancen ku ne. Ni na yi magana ɗaya ce na goyi da bayan ɗaya? Masha Allah, yau gidan namu ya yi albarka. Kun zo kun sa uwarku a gaba ko tambaya ta babu wanda ya yi. Dattijan mahaifinsu ne ya shigo falon hannunsa riƙe da sanda. Ya ƙaraso falon. Saman kujera ya zauna a idanun shi sanye da farin gilashi yana murmushi. Abba, ba haka bane, duk ba mu daɗe da shigowa ba. Kamar haɗin baki duk suka bashi amsa a tare. Da in ba haka bane gashi kuwa kun zo kun zagaye ta kai Abubakar. Na ji shigowar motarka ina wanka. Cewar Abba, ɗan so kai Alhaji Abubakar ya ce to muna neman afuwa alhajin Allah. To ka wanke muku laifinku, ina abokaina, na san dai dukkaninsu suna makaranta. Allah ya yi musu albarka. Halisar ya jikin naki, ya kuma mai gidan naki, da fatan dukuna lafiya? Abba ya tambaye ta. Duk muna lafiya, da fatan mun same ku lafiya lau Abba. Ta amsa masa, muna nan lafiya, alhamdulillah, haka ake so, cewar Abba. Hira suke yi sosai har wajen ƙarfe 12:30. Alhaji Abubakar ya yi musu sallama ya tafi. Hirar suka ci gaba da yi. Sai wajen ƙarfe 1:30 kiran sallar azahar ne ya tashe su. Alhaji Abba ya nufi masallaci, su kuma suka wuce cikin ɗaki don gabatar da sallah. Bayan dawowarsu falo wayar ta ce ta fara ƙara. Lambar Hajara ta gani, da murmushi ta ɗaga wayar tata tare da karawa a kunnanta, hello mutanen Kedi, kun wuni lafiya? Lafiya ƙalau muke maman biyu, ya zama da ƙirar tashi da dabara? Gashi nan muna fama, ina yarana, ya kuma oga? Cewar Hajiya Kalisat. Hajara ta amsa, wallahi duk suna nan lafiya, ƙarshen watan nan nake son shigowa Kano.
Ke da mijinki kuna da babbar baƙuwa. Cikin murna Hajiya Kalisa ta ce, Allah da gaske? Wayyo Allah, amma wannan karan sati 2 zaki mana gaskiya. Ta ce, eh, da yake ku ne mijina ba? Ke samu ma ko kwana 3 na yi muku ko kwana 4. Kin san baban Yusra baya so na je ko nan da can. To ina laifin ya barki ki mana ko da sati 1? In ji Hajiya Khalisat. Naki wasa ne Hajiyata, wallahi idan na takura yana iya cewa na je gobe na dawo. Ke ɗin ma mijinki barin keke ki daɗe a wajen mutane? Cewar Hajara, a'a karkiwa mijina sharri, yana bari na mana. Khalisat ta bata amsa cikin dariya. Kin dai faɗa kawai, sai mun yi waya, ki gaida mijin naki idan ya dawo. Cewar Hajara ta bata amsa. A gaida min yarana da abban Khalisat. Sallama suka yi ta kashe wayar tana baima Hajiya yaya labarin zuwan Hajara Kano. Wajen kimanin ƙarfe 4 Hajiya Khalisat ta kira direba domin ya zo ya ɗauke ta su tafi. Dama bai daɗe da shiga cikin motar ba saboda surutun Tukur direba. Gaba ɗaya duk ya bi ya addabe shi da surutun tsiya. Saboda surutun Tukur mai gadi har baya so ya zo gidan Hajiya yaya. Tukur mai gadi san ba shi da zuciya, ko magana ka gaya masa don ya ji haushi, kamar ka ƙara zuga shi ne. Fitowar Hajiya Khalisat harabar gidan, Sani direba yana jikin mota a tsaye. Yana ganin Hajiya Khalisat ya buɗe mata ƙofar motar, tana ƙarasowa jikin motar kenan sai ga Tukur mai gadi ya ƙaraso, hannunsa riƙe da buta. Ga dukkanin alamu daga banɗaki yake. Yana ƙarasowa ya fara yashe baki yana faɗin, barka da fitowa Hajjaju Makatu, ai tunda zan shiga toilet na ga Sani a tsaye na ce Hajjaju tafiya za ta yi kenan. Eh Tukur, tafiya za mu sai bayan kwana 2 kuma. Ni kam Hajiya da TK kika ce sai na fi jin daɗi. Ni fa ko mutanen ƙauyenmu na faɗa musu cewa na sauya suna duka TK suke ce min. Innar mu ce har yau ta ƙi ta daina. Cikin ƙosawa Hajiya Kalisa ta ce to TK, buɗe min ƙofa mana mu wuce. Nan da nan ya washe haƙora cikin farin ciki yana yi wa Hajiya Khalisat jinjina da hannu. Yana faɗin an gama ranki shi daɗe Hajjaju mutanen Makka da Madina. Shiga motar Hajiya Khalisat ta yi. Tukurar mai gadi har ya yi gaba ya dawo da sauri. Lokacin Hajiya Samira na ƙoƙarin rufe ƙofar motar. Ya ce, na ce ba, wallahi Hajjaju ni kuwa tuƙa motar nan yana matuƙar bani sha'awa. Har Alhaji na yi wa magana na ce kai ne gurin koyon mota, ni ma a koya min idan zai fita na ringa fita da shi duk inda za shi. Hajiya yaya kuma na ringa kai ta asibitin da take zuwa ana duba ta. Zaro ido Hajiya Khalisat ta yi bayan ta gama jin bayanin Tukur mai gadi. A zuciyarta take cewa gadin ma ya aka ƙare bare an bashi mota. A fili kuma sai ta ce masa to shi abban me ya ce maka? Canja fuska ya yi alamun tausayi ya ce ina fa. Alhaji ya ce ba za a koya min mota ba, wai karambani na ya yi yawa sai na je titi na ta banki mutane. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ce ai gaskiya ya faɗa maka, ka bari nan gaba idan ka ƙara wayewa da sanin gari, ƙila ya yarda. Yanzu dai ka je ka buɗe mana ƙofa mu fita. Ta faɗa masa hakan ne don ya ƙyale ta da surutunsa. Ai kuwa tana gama maganar ta rufe ƙofar motar. Tafiya yake yi kamar ɗazu yana ƙobare kafaɗa. Ya zazzago da wando ta baya. Ya zuba hannuwansa guda biyu a cikin aljihun wandonsa, kunnensa maƙale da headphone. Tafiya yake yana karya kafa irin na gayu. Wannan karan ba Khalisat ba har Sani direba sai da Tukur ya bashi dariya. Yadda ya buɗe musu, Sani direba ya ja motar suka fice, hannu ya ɗaga musu yana faɗin a sauka lafiya, Allah ya tsare Hajjaju Makkatu. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin suka zo junction, danja ta tsayar da su. Masu sai da fiye wata da alewar madara da sauran kayayyakin sayarwa a kan danja ne suka fara bin motoci. Mai alewar madara ta gani ta kira shi ta siya, har danja ta kusa ba su hannu sannan ta ga mai saida tidis manya da ƙanana. Sani direba ta sa ya kira shi, bayan an ba su hannu suka gangara gefen titi suka tsaya. Ba su jima da tsayawa ba ya ƙaraso gurin, sun fi kala 10 ta siya masu kyau gwanin burgewa. Ta sallame shi su kuma suka ja motar su suka yi gaba. Bayan sun ƙaraso gidan, masu gadin gidan suka buɗe masu gate.
Ana buɗe masu gate suka shiga cikin gidan, ma'aikatan gidan ne suka fito suna yi mata sannu da zuwa, tana amsawa cikin sakin fuska da fara'a tare da walwala. Sannan ta wuce zuwa ciki, akan kujera ta zube tana hutawa. Wayar ta ce ta yi ƙara. Tana ɗago wayar sai ta ga baƙuwar lamba, kuma irin special number ɗin nan. Ga mamakinta sai ta danna tare da kara wayar a kunnanta. Hello, ta yi magana, shiru ta ji ba tare da in amsa mata ba. Magana ta ƙara yi a karo na biyu, shiru ne ya ƙara biyo baya. Ba wata magana da aka yi mata. Hello, da wa nake magana? Nan ma shiru ta ji ba a bata amsa ba. Dago wayar ta yi tana kallon sikirin ɗin wayar. A tunaninta ko ta ɗauka an kashe wayar ne. Ƙaramin tsaki ta ja ta kai hannu za ta kashe wayar. Cikin wata siririyar murya ta ji an ce, "Kar ki kashe mana waya, na san dai baki san da wa kike magana ba." Eh, ban gane mai magana ba. Amma Hajiya, da wa nake magana? Na yi magana na ji shiru, shi yasa kin ga dole in kashe waya domin ban san da wa nake yin magana ba. Hajiya Kalisa ta ba da amsa, "Ok, karki damu da cewa sai kin san wa yake magana. Na kira ki ne dama na ji yanda kika dawo gida, kuma zan gargaɗe ki kada ki sake fita ko ina idan ba so kike mu hukunta ki ba, saboda kina wahalar mana da ruhin mu." Kallon wayar Hajiya Kalisa ta yi ta ce, "Wai wace ce ke ɗin da zaki dinga bani umarni a waya?" Wata iriyar dariya ta ji an bushe da ita, sannan aka ce da ita, "Karki damu da sanin ko ni wace ce, da sannu za ki fahimci ko ni wace ce, mun kusa ƙara dawowa a karo na biyu. A lokacin ne za ku fahimci ko mu suwaye da ke da mijinki." Kalisa ce ke wannan tsaken kafin ta bata amsa. "Idan ba ki da abin yi, ni ina da abin yi." A fusace Kalisa take gaya mata maganar. "Kin faɗi gaskiya, ba mu da aikin yi, amma naku rashin aikin yana nan tafi nan da kwanaki." Aka ƙarasa faɗin maganar haɗe da dariya mai sautin amsa kowa. Dogon tsaki Hajiya Kalisa ta ja ta katse wayar, tana wurgar da wayar akan kujera, kai tsaye dining ta nufa. Tunowa ta yi da ɗan waken da ta sa Rukayya ta yi mata. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu in man zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da waɗannan tashoshi namu guda biyu, Farin Ciki Hausa Novel da kuma Algaita Media TV. Insha Allahu kuma a zango na huɗu ne za mu fara aika saƙon gaisuwa a cikin wannan shiri. Ga ma'abota sauraron shirin wanda suka yi mana kwamen a farko-farko.